Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anya kuwa an ji ni? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, da farko dai na yi murnar kasancewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bani ikon zuwa wannan gari wanda ake kiran shi Wasa. Ko da yake ba wasa muka zo yi ba, mun zo ne mu taya ku farin cikin abin da kuke so, wato haihuwar Manzon Allah. Kai, ni salatin nan ya mun kaɗan. Domin idan aka ce mana ga wasu masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna gayyatan mu, to tafiyar ba ta mana nisa. Ya kamata a ce mun zo nan tintini, to amma sai ya zama ɗan agajin da aka tura ya taho da mu, kamar na fi shi sanin hanyar. Sai ya ɗauke mu ta wata hanya, sai da muka ce masa kai mu bi nan, sannan muka zo. Alhamdulillahi mun zo lafiya. Kuma an nemi in ce wani abu, to ni kuma sai na ce to me zan ce? Wai ɓarawo a hannun mata. Ɓarawo ne aka kama shi, ya gan shi a tsakiyar mata, aka ce to kai ba za ka ce komai ba? Ya ce to me zan ce? Wato abubuwan da ya kamata a faɗa a daidai irin wannan munasabar suna da yawa, saboda abubuwa sun rikice. Duk korejo ya san wannan, duniyar ta canja. Babban abin da yake ba da haushi yanzu shine an samu mutane waɗanda suke maganar addini fiye da aiki na addini. Idan muna maganar addini za ka ga abin sha'awa, saboda yana nuna mun damu da addini. To amma kuma idan ka zo ka ga ayyukan da ya kamata a ce masu addini suna yi, sai ka ga sun yi ƙaranci a wajenmu. Ɗauki misali, gudunmawar addini wajen samar da tsarkin zuciya wanda zai kai ga zamantakewa mai nagarta. Sai ka ga cewa Anya akwai tsarkin zuciyar kuwa? Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda mahimmancin zuciya sai da ya rantse da ita. Ya ce wa nafsin wa ma sawaha, da zuciya da kuma abin da ya daidaita ta. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ya sanar da ita ba daidai ɗinta ba. Fujur jam'i ne na fajirci, ko kuma ismul masdar ne na fajirci, wato yin ba daidai ba. Allah ya sanar da ɗan adam ya san daidai, ya san ba daidai ba. Ƙa'idar ita ce kowa gyara ya sani, kowa ɓata fa ya sani. Ba wanda zai ce maka ba daidai ba bai san ba daidai ba ne, sai dai ya yi ganganci. Domin ko ɓarawo bai so a masa sata, wanzami ai bai son jalfa, ko ba haka ba ne? Wanda yake mugu mai kashe mutane zai so a kashe shi? Bai so a kashe shi. In yana da mata, yana so a kashe matarsa? Bai so a kashe matarsa. In yana da ɗa, yana so a kashe ɗansa? Bai so a kashe ɗansa. In yana da uba, yana so a kashe ubansa? Bai son a kashe ubansa. Ashe kisa ba kyau. Ashe ya sani ba abu ne mai kyau ba, tunda bai so a masa. To ƙa'idar zamantakewa kuma ita ce amilin nasa bima tuhibbu an yu'amiluka bihi. Kai zamantakewa da mutane kamar yadda kake so su yi maka. Kana so in an haɗa ido da kai a yi murmushi, to kai ma ka ɗan yi murmushi mana. Me na ɓata rai kuma? Kana so a baka, to kai ma ka bada mana. Kana so a yafe maka, kai ma ka yi me? Ka yafe. Baka so a zage ka, to kai ma kar ka zagi wani mana. Baka so a buge ka, kai ma kar ka yi me? Kar ka bugi wani. Ashe kenan kaga mutum ya san menene daidai. A can cikin zuciyarsa ya san menene daidai. Shine ma'anan fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai ce qad aflaha man zakkaha. Duk wanda ya tsarkake ita zuciyar, to ya ci nasara. Wallahi duk al'ummar da kaga sun kasa cin nasara, to ka koma ka duba, za ka ga tsarkin zuciya ne ya yi ƙaranci a cikinsu. Zukatansu sun zama gurɓatattu, shi yasa ba sa cin nasara. Amma wanda ya tsarkake zuciyarsa, to za ka ga ya ci nasara. Allah ka ba mu tsarkin zuciya. To amma da me ake tsarkake zuciya? Ka san malamai suka ce in kana so ka wanke tufafi, sai ka nemo ruwa da me? Da sabulu. Eh? In kana so ka wanke tufafinka, sai ka nemo ruwa da me? To in kana so ka wanke zuciyarka fa? Eh? Ruwa bokiti 9? Haba, idan za ka zuba zuciyarka, ka zuba mata ruwa bokiti 9, ai ba zai yi ba. Ba ta buƙatar ruwa, ba ta buƙatar sabulu, ba ta buƙatar omo. Sai an haɗa da wato Alƙur'ani zai iya tsarkake maka zuciyarka, amma kuma ka iya karantawa, ka iya fassarawa? A andi jande? O andi jande? Ko o andata? O woni Modibo? Ka san wai ina so ni ma ɗan taɓa Fulatancin ne. Abin da ake tsarkake zuciya da shi Shine zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Zikiri iri-iri ne. Ko da na zo nan ma na ji wasu suna yi, suna cewa me? Ban ji ba, ban ji ba. Kaga wannan zikiri ne. Karatun Alkur'ani ma menene? Zikiri ne. Sallah ma mecece? Da me ake fara sallah ne? A Allahu Akbar, shi ma menene? Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To salatin Annabi fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kun gani, waɗannan su ne suke raya zikiri, a suke raya zuciya. Ita kuma zuciya ta fi rayuwa idan ka san ma'anan abin da kake faɗa ɗin. Shi yasa yake da kyau ku dinga yin karatu sosai, kuna sanin menene ma'anar zikirin da kuke yi, menene ma'anar ƙur'anin da kuke karantawa. Ku wato a nan littafin Ahalari aka gaya mana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama me hukumar lahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata kowane aiki sai ya san hukuncin Allah. Idan bai sani ba, wa yas'alal ulama, kuma ya tambayi wa mai unguwa. Allah ya taimaki mai unguwa. Ina ce cewa kai a tambayi mai unguwa ko sarkin fawa. A'a, a tambayi malamai, wa yas'alal ulama. To kaga aka ce kuma in yayi koyi, yayi koyi da masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ashe a nan ana tsarkake zuciya da zikiri. Amma idan ka zo wanke rigarka, ai za ka gane wace irin dauɗa ce a jikin rigarka. Miya ce, ƙasa ce, a'a bayan gida ne, a'a gumi ne, a'a menene ya ɓata maka tufafinka? Ai ka san abin da ya ɓata. To ita zuciya daga me ake tsarkake ta? Ha? Fushi. Ha? Daga me? Fushi, mugunta, ƙiyayya, gaba. Ba su ne ciwon zuciya ba? Kana son mugunta? Kana so a ma mugunta? Baya so. Duk mai hankali bai son a masa mugunta. Kana son a yi gaba da kai? A musamman ma debbo. Ka je gida ka ce assalamu alaikum inna wuro, ka ji shiru. Saboda Allah, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, wala hala. Ka ji dattijo ya ce tab, an samu matsala. Ka fahimta? Saboda haka ashe gaba ba kyau. To tuna Allah shine asalin zikiri. To in kana tuna Allah ba za ka yi gaba ba. Har da wanda ya maka laifi ba za ka yi gaba da shi ba. Ha? Wani ya maka ba daidai ba, mu ɗauka cewa matarka ta yi maka ba daidai ba, yanzu sai ka yi gaba da ita? Maƙocinka ya maka ba daidai ba, sai ka yi gaba da shi? Ɗanka ya maka ba daidai ba, sai ka yi gaba da shi? Abokin cinikinka ya maka ba daidai ba, sai a yi gaba? An hana saniyarka ta ci ciyawa, sai ka yi gaba? Gaba zai ƙosar da ita? Ashe wanda ya hana ɗin nan sai ka neme shi, me ya faru? Sai ku daidaita.
Amma a ce kullum ana koya mana gaba, ina zuciyarmu za ta yi tsarki? Zuciyarka cike da fushi, kana gaba da wannan, kana ƙin wannan, kana faɗa da wannan. Yaya za a yi in ka cika zuciyarka da fushi da ƙiyayya da ƙyama da rashin kirki, ina ne san Annabi zai zauna a ciki? Na'am, akwai? Babu. Ai kana ana so ne ka wanke zuciyarka saboda ka ajiye ƙaunar an kai. La ilaha illallah. Dan Allah ka yi masa salati. A ka gaji ne? Nan ba su yi masa salati ba. Wato idan ka cika zuciyarka da san manzon Allah sallallahu alaihi sallama, baka da lokacin fushi. Ina kana salati, kana zikiri, kana karatun ƙur'ani, kana lissafin kuɗi, yaushe ka samu lokacin rigima? Alaga ta wala ya ce wai hadda kuɗi. A to in ba kuɗi, alaga ta malam, ai zikirin ma ba zai daɗi ba. Wallahi ina gaya ma, aljihunka a cike, zikiri ya fi daɗi. Ko ba haka ba? Ka ƙoshi, aljihu a cike, to ita zikiri. Amma a ce kana jin yunwa, baka da kokobo, kai, zikiri zai yiwu, amma dai fa sai hankali. Ko ba haka ba? Saboda haka ana so ka tsarkake zuciyarka. Kaji an ce kadi aflaha man zakkaha wa kadi kaba man dassaha. Kuma wanda ya ɓata zuciyar, ya lalata ta, to ya yi asara. To da me ake, wace dauɗa ce ake ɓata zuciya da ita? Fushi, ƙiyayya, gaba, rowa, mugunta. Wani ya ce hadda rowa ma? Hadda rowa mana, rowa na da kyau ne? Yana da kyau? Ba kyau. Ka zama mai kyauta. A ba kuna yin ishiriniya ba? Wa kaffun nada ta haki sahaba mata hamat. Haka mai ishiriniya ya ce hannun shi, hannun wa? Sallallahu alaihi wa sallama, hannun shi na kyauta ne, kuma shi kyautar tashi tana kwaikwayon hadiri in zai zub da ruwa. Idan hadiri ya tashi zub da ruwa a wasa, ana ware wani gidan? Ba akwai gidan karuwai ba na kan kwana ɗin nan? Alaga ta wala, wai ce ya kai ka sani? A to tun da na shigo ai zan gani, daga gani ya yi kama da gidansu. To har shi ba ana zuba masa ruwan sama ba? Gidan sarki fa, gidan talaka fa, ruwan an zuba inda ake buƙata, an zuba ko ina ya samu. To haka shi manzo Allah in ya tashi kyauta baya hanawa, baya ba da mai zagin shi, da mai masa kirki, da wanda ya imani, da wanda ya ƙi imani, dukkansu sai dinga ungo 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 har sai abin ya ƙare. To in ya ƙare kuma fa, sai wani ya zo, ni ban samu wace, ka yi haƙuri. Wannan ma ya zo, ni ban samu bai ce, ka yi haƙuri. Kai wani ma don rashin kirki har ya zo ya ci kwalan shi ya ce sai ka bani. To yanzu idan wani ya zo ya ci kwalata na ba shi haƙuri, yanzu me yasa na yi wannan? Ha? Me yasa na yi haƙuri? Me wannan na yi haƙuri na yi? Me yasa na yi wannan? Saboda Allah. To haka yake shi. Har ma Alƙur'ani ya ce masa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri kamar yanda Ma'abota azama daga cikin manzanni suka yi haƙuri, dukkan annabawa masu haƙuri ne. To kuma ga annabi yana da haƙuri, ga kyauta, ga haƙuri, ga murmushi, ga yafiya, baya fushi. To wai yanzu me ya faru ne da mu mabiyan shi? Me ya faru ne? Ka san abin mamaki? Yau idan ka je ka jihohin nan da ake kashe mutane, Katsina, Zamfara, Sokoto, ina ne, duk inda ka je ka ga gawa an kashe mutum, za ka ga wanda aka kashe musulmi ne. Akwai mai musu? To wanda ya kashe kuma fa? Ban ji ba. To me yake faruwa? Anya ba matsala kuwa? Musulmi ya kashe musulmi, ba matsala? Akwai matsala. To a ina matsalar take? Ya daɗe yana musulunci bai san tsarkin zuciya ba, har ya bari zuciyarsa ta cika da fushi, yana jin haushin ɗan uwansa. Wani kuma dalilin jin haushin fa abin duniya ne. To wanda ya kama mutum ya sayar, ya ce sai an ba shi kuɗi, don Allah kuɗin nan ina za mu da su ne? Ashe muna buƙatan tsarkin zuciya. Ina fata ana fahimta. Wallahi muna ƙaunan waɗanda suke waɗannan laifuffuka su zo su daina. Sannan kuma idan ka duba, ana ware kuɗi domin a magance wannan abun, shi mai laifin a hana shi laifin, amma sai a cinye kuɗin. Kai, abun ma ya samo daga ai an daɗe cikin duhu. Ni na san a nan garin Wasa akwai wata makaranta da ake kiranta Nomadic. Na? Akwai ko babu? Kuna da malamai? Guda nawa? A makarantar Nomadic tana aiki yadda ya kamata? Akwai malamai? Abinda nake tambaya kenan. Ana yara suna karatu tun daga aji 1 na primary har 2, har 3, har 5, har 6, ko kuwa dai ana lallabawa? Ana lallabawa. Me ya faru? Saboda yanda ya kamata a mayar da hankali wajen karantar da Fulani ba haka aka yi musu ba. Ya kamata a ce abin ya wuce nan, domin kada yaransu su tashi su shiga wata hanya. Wani lokaci kuma shi Bafulatanin bai barin yaran shi ya je kasuwa. Mafi yawan masu laifin nan Fulani ne. Me ya faru? Da akwai wani abu muna yara da ake kiran shi fulako. A andi fulako? Ha? Menene fulako? Kai, ƙyale shi, domin kunya da kake ganinta ba ta kawo alheri. Idan ya zamana cewa wannan abin, in ya zamana cewa ana cutansu, to a kamata ya yi su huce akan wanda yake cutansu. Wani ya lalata musu al'amari, to shi ya kamata su nema. Akwai abubuwa da dama da za mu gyara a ƙasar nan don mu zauna lafiya. Muna neman hanya da za mu zauna lafiya ne a ƙasar nan. To amma sai ya zamana cewa abubuwan da za su sa mu zauna lafiya ɗin sun zamana suna da wahala. Kaman gyaran abun magana, kaga shi ma wahala ne da shi. To amma muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka.
Ban zo da niyan in daɗe a wannan waje ba, saboda kun san akwai wani maulidin kuma da zan je. In Allah ya yarda zan tsaya a nan. Wanda ya ji daɗin abin da muka faɗa, Allah ya masa albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.